An daɗe ana irin wannan al'amarin, to amma in ka tambaya daga ina aka samu wannan fatawar sai ka rasa. Sai a ce maka ka ɗauki tafarnuwa ƙwara ɗaya ka haɗiye kullum da safe kafin ka ci komai. Ko a ina aka samu fatawar, ko waye ya ba da wannan fatawar, sai ka daɗe kana tambaya amma baka ji wanda ya gaya maka ga inda aka samu fatawar ba. Kul ka riƙa ɗaukar tafarnuwa kana sawa a baki kana haɗewa kamar ka maciji. Wallahi akwai cututtuka da dama da yawa wanda tafarnuwa take magani, amma a sarrafa ta ko a niƙa ta ko a dafa ta ko a haɗa ta da wasu abubuwa. Abin da nake so ku gane shine duk kayayyakin nan da ake faɗa ake cewa maganin kaza, a haɗa kaza, a haɗa kaza. Wata idan ka ɗauke ta ita kaɗai ka ce za ka yi, illa ce a jikinka. Sai an gauraya ta ko kuma an sarrafa ta. Kamar zan ɗauki abu biyu. Na farko kamar ita tafarnuwa ɗin. Duk mutumin da yake haɗiye tafarnuwa kamar maciji, to tana daskarar da jini. In aka jini ya daskare sai me? Sai mutuwa. Kamar lemun tsami, shi kaɗai ka ɗauki lemun tsami kana matsewa a cikin ruwan ɗumi, shi kaɗai kana sha ba komai, ba wani sinadarin komai haka nan. Kamar ɗabi'ar da mutanenmu mafi yawan suke yi, sai za a sha Lipton sai a matsa lemun tsami wajen guda huɗu ko guda uku. Lemun tsami shi ma yana da amfani a cikin jiki, amma akwai tsari, akwai yanayi, ba haka nan molanka ake yi ba. Kakkai ra'aitun kamar ra'aitun nasu, kawai kaga mutane suna abu kai ma ka je ka yi, za ka samu matsala. Ita yanzu tafarnuwa ita za mu ba da fa'idarta, tunda a kanta aka yi tambaya. Garinta shi za a yi amfani da shi ga wanda suke da matsaloli kamar haka da zan lissafa. Mutumin da yake fama da ciwon haƙori, mutumin da yake fama da ciwon zuciya, mutumin da yake fama da cin ruwa. Cin ruwa, kun san cin ruwa, ƙafar mutum ta tsagewa, musamman in mutum yana amfani da ruwa, ya yi aikin ruwa, zai riƙa samun wannan, ko kuma wani haka nan ma ɗabi'a ce ta jikin shi, ƙafafuwan su ta yagewa. Idan kana fama da cin ruwa, ka ɗibi garin tafarnuwa, ka kwaɓa da mai na zafi kowane iri, ka riƙa makaɗa, ka riƙa sawa a wannan gurin cin ruwan. In za ka kwanta, sai ka sa safa. In Allah da zuwa sati 2, cin ruwan nan zai kame kuma ya mutu. Ki jaraba, ka jaraba. Mutumin da yake fama da wato ciwon zuciya, ko kuma mutumin da yake fama da ciwon haƙori, za ka riƙa haɗa garin tafarnuwa, ka kwaɓa shi da man kaɗai ko kuma man alayyadi, ko kai ko basilin mai kyau, ka kwaɓa ka riƙa shafawa a haƙorin ko yana kogo. In Allah da shi ma za ka neme shi ka rasa. Mutumin da yake fama da ciwon zuciya, ciwon zuciya, ka riƙa ɗibar garin tafarnuwa, ƙaramin ciwon zuciya, sai mutum ya ɗibi ƙaramin cokali na garin tafarnuwa a dafa shi kamar yadda ake dafa shayi, sai a tace, sai a sa zuma, sai mutum ya sha da safe kafin ya ci komai. Da daddare bayan ka ci abinci nan ma ka dafa ƙaramin cokali ka sha. Ciwon zuciya kowane iri ne ko kumburin zuciya, in Allah da za ka rabu da shi. A taƙaice kenan. Allah ya ba ku ikon da gwadawa, in kuma an gwada yayi a sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Idan kuma kana buƙatar garin tafarnuwan ko kina buƙatar garin tafarnuwan ingantacce wanda ba mis tsakani da Allah, ku tuntuɓe mu, za mu saida muku.